وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, mahalicin dukan halitta, mai iko akan kowa da komai, wanda ya nuna mana wannan dare mai albarka na 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam shekara ta 2020 daidai
da biyu,
wato 2022. Gama wannan babban masallaci da ke wannan babban birni na Jalingo a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna don gabatar da tafsirin Ramadana a cikin wannan wata ta Ramadana mai albarka. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kan iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na jagoranci da na ilimi. Mu kuma Allah ka sa mu cika da kyau da imani, musamman wanda Allah ya nufa da kafa wannan ƙungiya, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da sauran maluman sunna a inda duk suke, muna fata Allah ka gafarta musu. Kuma shugabanmu na majalisar malamai ta ƙasa da ya turo mu wannan aiki, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ka taimake shi, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Wannan jiha ta Taraba mai albarka, muna roƙon Allah ya taimaki shugaban majalisar malamai ta wannan jiha da dukkan mataimakansa, ya kuma taimaki shugaban ƙungiya na wannan jiha da dukkan mataimakansa, ya kuma taimaki daraktan agaji na wannan jiha da dukkan mataimakansa, ya kuma taimaki kwamitin tafsiri a ƙarƙashin jagorancin limamin wannan babban masallaci na Juma'a, shi ma da dukkan mataimakansa, 'yan social media da manyan 'yan kasuwanmu da sarakunanmu da kuma manya-manyan 'yan siyasanmu da ƙanana makiyaya da manoma, duka Allah ya taimake mu. Yau insha Allah za mu fara da sura ta farko a Alkur'ani. Wannan sura ita ce Suratul Fatiha. Ba ita ce farko a sauka ba, amma ita ce farko a tartibin surorin Alkur'ani. In an ce wace sura ce ta farko a Alkur'ani, sai ka ce wannan sura. Wace sura kenan? Suratul Fatiha. Ta biyu kuma Bakara, ta uku kuma Ali Imran, ta huɗu kuma Nisa'i, ta biyar Ma'ida, ta shida An'am, ta bakwai a Araf, ta takwas Anfal, ta tara Tauba, ta 10 Yunus, ta 11 Hud, har ka je ƙarshe. Wannan sura mai albarka ce ƙwarai kamar sauran surorin Alkur'ani, har ma tana da fifiko a kan da yawa daga cikin surorin Alkur'ani saboda hikimar da Allah ya sani ya zuba a cikin wannan sura da ake kira Suratul Fatiha. Hadhihi sura al-mubaraka wa hiya sab'u ayatin bil ittifaq. Ayoyin da ke cikin wannan sura gaba ɗaya ayoyi ne guda bakwai bisa ittifakin malaman tafsiri da masana karatun Alkur'ani. Sannan kuma wa 27 kalima, kalmomin da ke cikin wannan sura gaba ɗaya kalmomi ne guda 27 daidai. Waktalafa ulama fi nuzuliha, malaman tafsiri sun yi saɓani wajen yadda wannan sura ɗin ta sauka. Wakila nazalat bi Makka, wasu malamai suka ce sura an saukar da ita tun Annabi bai yi hijira ba daga garin Makka kenan kafin ya koma Madina. Wa huwa qawlu aksarul ulama, wannan shine mafi yawancin malamai ke kai. Wakila nazalat bil Madina, wasu malamai suka ce a'a, ba a saukar da wannan sura ba sai a Madina. Wa huwa qawlu Mujahid, cikin malaman tafsiri wanda ya faɗi wannan shine Imam Mujahid. Wakila nazalat marratayn bi Makkata wa marratan bil Madina. Wasu suka ce saboda muhimmancin surar an saukar da ita har sau biyu a Makka, sannan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina an saukar da ita a gare shi sau ɗaya a Madina. Don haka kenan wannan sura ta yi sauka uku. Saboda me? Saboda muhimmancinta. Waliha iddatu asma, kuma surar tana da sunaye masu ɗimbin yawa. Kuma ku sani wa kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma wa fadlihi. Duk abin da kuka ga yana da sunaye da yawa, to abin yana nuna darajar wannan abin ne da falalarsa. Don haka Fatiha ba sunanta kenan kadai Suratul Fatiha ba, tana da sunaye da yawa. Fa awwalu zalika Fatihatul Kitab. Daga cikin sunayen wannan sura ana kiranta Suratul Fatiha. Mafi yawancin mu ma abin da muka san sunan surar kenan. Summiyat bi zalika li'anna biha iftutiha alquran. An ambata ta ne da wannan suna ta Fatiha domin da ita aka buɗe Alqur'ani. Farkon suran Alqur'ani Suratul Fatiha, kamar yadda na faɗi. Sura ta biyu Bakar, har aka gangara. Saboda haka duk wani Qur'anin duniya idan za a rubuta shi, farkon surar da ake rubutawa Fatiha ce. To tunda da ita aka buɗe Qur'ani, sai aka kira ta Suratul Fatiha li'annaha biha iftutiha alquran, da ita aka buɗe Alqur'ani. Wa biha taftahu kitabatul masahif, in za a rubuta Alqur'ani ma da wannan sura ake farawa. Sannan kuma wa biha tuftahu salatu, in za ka buɗe sallah a karatu, bayan ka yi kabaran har ma wace sura kake fara karantawa? Don haka aka kira ta Suratul Fatiha.
Mabuɗin dukkanin alheri ne. Sannan na biyu, wa suratul hamdi, ana kiranta surar godiya. Me yasa? Summiyar bi zalika liftatahiha bilhamdillah. An ambata ta da wannan sunan ne domin wannan sura ta fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Asalis Ummul Qur'an, sunanta na uku ana kiranta uwar Alqur'ani, wa Ummul kitab, ko kuma ana kiranta uwar littafi. Sumiyar bi zalika li'annaha aslul Qur'an wa ummu kulli shay. An ambata ta da wannan sunan domin duk abin da surori 113 na Alkur'ani suka yi kira a kai na umarni ko na hani, to yana nan a dunkule a cikin suratul Fatiha. Don haka aka kira ta Ummul Qur'an. Sannan kuma na huɗu, sab'ul masani, ana kiranta abin maimaitawa guda bakwai. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa walaqad atainaka
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
To sab'an min al-masani shine wannan sura. Dan haka ana kiran wannan sura da suna sab'ul masani. Malam ya ce summiyar bi zalika li'annaha tusna fi salat. An ambata ta ne abin maimaitawa guda bakwai saboda ana maimaita karanta suratul Fatiha a sallah fiye da kowace sura ta Alkur'ani. Saboda me? Duk sallar da za ka yi, bayan ka yi kabbaran harama, ko ta farilla ce ko ta nafila, wace sura kake fara karantawa? Suratul Fatiha. Kana iya karanta suratul Fatiha a raka'anka ta farko, ka karanta suratul Fil bayan Fatiha din. In ka zo raka'a ta biyu ma dole ka maimaita suratul Fatiha. In ka ga dama sai ka sa kuma suratul Quraish. Sannan kuma idan ka zo raka'o'i biyu na ƙarshe, Fatihar kawai kake yi. Saboda haka wannan surar ana yawan maimaita ta a sallah. Wa yuqra'u biha fi kulli raka'a, ana karanta ta a dukkan raka'o'i na sallah. Wakila li anna Allah ta'ala istasnaha li hadhihi al-umma. Wasu malamai suka ce an mata suna da sab'ul masani ne saboda Allah ya keɓance wannan surar ce ga wannan al'umma ita kaɗanta. Duk al'umman da suka gabata, a wahayin da Allah ya masu babu suratul Fatiha. Wadda karaha lahum, ya ajiye mana wannan sura. Walam yanzilaha ala gairihim, ba saukar da suratul Fatiha ga al'ummar Annabi Musa ko al'ummar Annabi Isa ko Annabi Ibrahim ko Annabi Yakub ko Annabi Yusuf da sauran annabawa ba. Alkamisa, sunanta na biyar kuma alwafiya, ita ce sura mai cikawa. Me ma'anarta? Mai iyarwa. Idan ka yi amfani da ita, ta iyar maka. Summiyar bi zalika li'annaha tuksamu fil qira'ati fi salat kama yuksamu gairuha, la tuksamu kai fil qira'ati fi salat. Ita sura ce cikakkiya, ba ka raba ta lokacin da kake sallah. Kaga idan kana sallah, in ka karanta Fatiha, in ka ɗauki suratul Bakara, in ka ga dama sai ka aya uku ko huɗu a ciki sai ka yi ruku'i. Ko in ka ɗauki Ali Imran, in ka ga dama sai ka yi aya 10 a ciki sai ka yi ruku'i. Duk wata sura haka ne. Amma suratul Fatiha ayoyinta guda bakwai, ba dama ka rage ta a kowace sallah. In ka ɗauko ta sai ka kai wala dallin kafin nan sallar ka ta yi. Amma ko alamtara kaifa ka ɗauka, in ka ga dama ka ce alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil, sai ka yi ruku'i. Ka kare surar ne, amma sallar ka ta yi. Amma da za ka karanta ayoyi biyar na Fatiha sai ka yi ruku'i, ka bar nawa? Biyu, ba ka da sallah. Saboda haka ake kiranta suratul Wafiya. Sai ka cika ta cif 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 a karatun sallarka, ba a raba ta. Sunanta na shida kuma Alkafiya, ana kiranta sura mai isarwa. Summiyar bi zalika li'annaha takfi an gairiha fi salat.
Wala yakfi anha gairuha. Sura ce wacce idan ka karanta ta ita kadai ma a sallah ta yi san ma sauran surori, kuma sallar ka bata ɓaci ba. Amma duk sauran surorin idan ka karanta su 113 nan sai baka yi Fatiha ba, to ba su itar mata ba, ba ka da sallah. Dan haka aka kira ta Suratul Wafiya, wato Kafiya kai, sorry. To wannan sunayen surar nan kenan ita kaɗanta. Me yasa aka bata waɗannan sunaye? Saboda munasabar da sura take da shi da waɗannan sunaye da aka ambata. Kuma wannan sura tana da falala, tana da daraja na ban mamaki. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi dangane da falalan wannan sura daga Abi Sa'id bin al-Mu'alla, yana cewa kuntu usalli fil masjid, ya ce wata nan ina sallah a cikin masallacin Annabi, shi sahabi ne. Fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falam ujibhu, sai manzon Allah ya kira ni, bai san ina sallah ba kila, ni kuma na san ina sallah ba magana, dan haka ban ansa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kiransa ba. Summa ataituhu fa qultu ya Rasulullah inni kuntu usalliya. Bayan na idar da sallah sai na zo wajen manzon Allah. Ina zuwa sai na ce masa, ya ma'aikin Allah, lokacin da ka kira ɗin nan ina cikin sallah ne, shi yasa ban ansa maka ba. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, alam tasma'a anna Allah ta'ala yaqul, kai baka je Allah mai girma ɗaukaka yana cewa a gare ku ba, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Manzon Allah ya ce masa, baka je Allah yana cewa ya ku masu imani, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, ku ansa wa Allah, ku ansa wa manzon Allah idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku ba. Wannan hujja da manzon Allah ya yi wa Abdullahi bin Sa'id ya nuna kenan in annabi yana raye ko kana sallah, in ya kira ka dole ka ansa. Sannan kuma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda zai kira ka kana sallah ta farilla ka ansa masa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa hujja da wannan. Bayan ya gaya masa wannan, sun maƙala li, sai ya ce wa Abdullahi bin Sa'id, law allimaka suratan hiya azamu suwari fil Qur'an. Yace ina son in baka wani ilimi, in karantar da kai wata sura ta fi kowace sura girma a Alqur'ani. Ka saurare ni, zan karantar da kai wannan sura. Kabla an takhruja min al masjid, tun kan ka fita daga masallacin nan. Summa akaza biyadi. Abdullahi bin Sa'id ya ce sai Annabi ya riƙe mun hannu. Wato Ubay ibn Sa'id kai ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannuna. Falamma arada an yakhruja qultu lahu ya Rasulullah. To ya kama hanya zai fita daga masallaci, sai Ubay ibn Sa'id ya ce masa, ya manzan Allah, alam takul law allimaka suratan hiya azamu suwari fil Qur'an? Sai ya ce ka manta ne, ka ce mun kan ka fita daga masallacin nan za a karantar da ni wata sura, ita ce mafi girman sura a Alkur'ani. To gashi na ga ka ɗau hanyar fita, alhali kuma baka karantar da ni wannan surar ba, shi yasa na tunatar da kai ya manzan Allah. Qala, sai Annabi ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan sura mafi girma ita ce Suratul Fatiha, wanda ta fara da me? Alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa wala dallin. To wannan sura ta fi kowace sura girma cikin Alkur'ani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi wannan. Bayan ya gaya masa wannan, sai kuma ya ce masa, ka sani wannan surar ma unzilat ala umamin qablak, ba a saukar da ita akan wata al'umma kafin mu ba. Fahiya sab'ul masani, in ji annabi. Shi ita ake kira surori, wato ayoyi guda bakwai da ake maimaita karatunsu. Wal qur'anul azim, kuma ita ake kira alqur'ani mai girma maka cokan. Me yasa? Domin suran ta tattaro duk manufofin da qur'ani ke ɗauke da shi na umarni ko hani. Allazi utituhu, manzo Allah ya ce shine aka bani. Rawahu Malikun fil Muwatta'i an Imamu Maliku ya ruwaito wannan daga Muwatta, kuma Imamul Buhari, abin nan Imamul Buhari ma ya ruwaito a cikin sahihinsa. Wa qala fihi inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama nada Ubay ibn Ka'ab wa huwa yusalli. An ruwaito wata ruwayan kuma bayan Ubay ibn Sa'id bin al-Mu'alla, annabi ya taɓa kiran kuma Ubay ibn Ka'ab yana cikin sallah, shi ma bai ansa masa ba, annabi ya masa bayani irin wanda ya ma Ubay ibn Sa'id. Sannan Imam Muslim ya ruwaito a cikin hadisin sa daga Abdullahi dan Abbas qala, ya ce baina Jibril qa'idun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata ran mala'ika Jibril yana zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sami'a naqisan min fawqihi, sai mala'ika Jibril ya ji wata kara a sama. In an ce naqis, kamar karan buɗe ƙofa, ƙofar da ake buɗewa tana kara, shi ake kira naqis. To sai ya ji kara a sama kamar an buɗe wata ƙofa a sama. Farafa a ra'asahu, sai ya daga kai ya kalli sama, mai ke faruwa? Fakala hadha babun minas sama, sai ya ce lallai kuwa ga wata ƙofa nan daga sama. Futihal yau, yau an buɗe ta, tunda aka yi duniya ba ta buɗe ta ba. Lam yuftaha qattu, ba ta buɗe wannan ƙofar ba, illa al-yawm, sai yau. Minhu malakun, kuma daga ƙofar ga wani mala'ika. Fakala hadha malakun nazala ila al-ard, ga wani mala'ika nan yana saukowa ƙasa. Wannan mala'ika da kuke gani, lam yanzil qattu illa al-yawm, bai taba sauka duniya ba sai yau. Fasallama wa qala abshir bi nuraini utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablak. Yana zuwa sai ya ce wa annabi, ana maka albishir da wasu haske guda biyu wanda aka baka su kafin kai ba a ba mu wani annabi ba sam sam sam. Menene wannan haske? Fatihatul Kitab, wannan sura. An taɓa ba mu wani? Ba a taɓa ba kowa ba sai wannan al'umma. Me yasa kake bata lokacinka har yanzu baka iya karatun Fatiha ba? Wannan irin darajar, kana cikin wannan al'ummar, amma har yanzu Fatiha bata samu ba. Ba inda baka zagaya ba a duniya, amma Fatiha bai samu ba. Wannan falalar ta Fatiha, akwai abin da zaka kama wacce ta kai wannan? Zaka kwatanta wannan daraja da dukiya? Zaka kwatanta wannan darajar da mulki? Zaka kwatanta wannan darajar da tarin jama'a? Mala'ika ya sauko, a ce bai taɓa saukowa ba sai wannan rana. A buɗe wata ƙofa, a ce ba a taɓa buɗe wannan ƙofa ba sai wannan rana. Amma saƙon da ake ɗauke da shi zuwa ga annabi, aka kuma ce an baka wannan haske, ana maka albishir, ba a taɓa ba mu wani annabi kafin kai wannan hasken ba. Sai aka ce menene? Aka ce Suratul Fatiha, amma har yanzu baka iya karantawa ba. Don Allah ka koma makaranta, kar ka yadda kai wannan asarar. Saboda haka waɗannan haske guda biyu da aka zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama da su, farko Suratul Fatiha, ayoyinta guda bakwai ne kacal, kuma ba su da tsayi. Sannan na biyu, wa khawatima Suratul Bakara, da kuma ayoyin ƙarshe na Suratul Bakara. Wasu malamai sun ce daga inda Allah yake cewa Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum, har zuwa ƙarshen surar. Wasu malamai suka ce a'a, daga amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun to zuwa ƙarshen surar, su ne ƙarshen suratul Bakara. To waɗannan haske, waɗannan albarka, waɗannan ni'ima, waɗannan daraja, ba wata al'umma da ta samu sai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mu ne. Babu wani manzo da aka taɓa ba ma wannan sai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga wannan duka yana nuna darajar me? Darajar suratul Fatiha. To magana ta biyu shine, shin Bismillahir rahmanir rahim yana cikin ayoyin suratul Fatiha ne ko baya ciki? Mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Kuma idan ka tambaye su suna gaya maka hujjoji irin nasu. Amma gaskiyar magana, wannan aya ta Bismillahir rahmanir rahim ba ta cikin aya ta suratul Fatiha, saboda hadisi ya tabbata daga ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ya yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har Annabi ya bar duniya. Ya yi sallah a bayan Sayyidina Abubakar radiyallahu an har Abubakar ya bar duniya. Ya yi sallah a bayan Umar ibn al-Khattab radiyallahu an har Sayyidina Umar ya bar duniya. Bai taɓa jin suna buɗe sallah da Bismillahir rahmanir rahim ba. Alhali kuma manzon Allah yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda ya yi sallah bai karanta Fatiha ba, bai da sallah. Kuma yanzu nake cewa gare ku, inda za ka karanta aya 5 a cikin Fatiha, ka ki karanta ayoyi biyu, ba ka da sallah. To kenan da Bismillahir rahmanir rahim yana cikin ayoyin suratul Fatiha, to da ya zama wajibi, tunda suratul Fatiha ana kiranta suratul salat, da ya zama wajibi ga duk wanda zai yi sallah, in zai yi sallah ya fara karantawa da ita. Amma tunda Annabi bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, to wannan ya nuna kenan ita suratul abin nan Bismillahir rahmanir rahim aya ce mustaqilla, la ila al-fatihatil kitab wala ila suratul Bakara wala Ali Imran wala gairiha min as-siwari, illa fi makanin wahidin fi suratin Naml inda qaulillahi tabaraka wa ta'ala hikayatan an Bilqis innahu min Sulaiman wa innahu
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
To sai a wannan wurin kawai Bismillahir rahmanir rahim ta zamo aya a cikin sura. Don haka suratul Fatiha, Bismillahir rahmanir rahim ba part of sura, ba part of ayoyinta ba ne. Ana karanta Bismillahir rahmanir rahim a buɗe kowace sura ce da ita, sai suratul Tauba, ita kuma ba a karanta mata Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Naml kuma a cikin karatun, a cikin tsakiyar surar aka kawo wannan innahu min Sulaimana wa innahu me Bismillahir rahmanir rahim. Dan haka kenan Bismillahir rahmanir rahim baya cikin ayoyi na suratul Fatiha. Hujja ta biyu, Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya raba sallah tsakanin shi da bawansa, rabi na bawa, rabi nasa. Sai aka riƙa kawo hadisi. Idan ka dubi hadisin da kyau, ya ce idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce me? Hamadani abdi. Ko idan idza qala arrahmanur rahim, sai Allah ya ce asna ilayya abdi, alayya abdi. Idan Bawa ya ce maliki yawmiddin, sai Allah madaukakin sarki ya ce majadani abdi. Idza qala al-abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wale abdi ma sa'ala. To ku duba wannan ayoyi uku din. Na farko sai Allah ya ce duk wannan bawa ya masa ne, bawa ya masa ne. Da aka zo aya ta huɗu a cikin suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce wannan tsakanina da bawa na ne. Dama ya ce ya raba sallar tsakanin shi da bawa. To idan ya ce ihdinas siratal mustaqim, kun ga aya ta biyar kenan, sai Allah madaukakin sarki ya ce in sa'alani abdi wali abdi ma sa'ala, siratal ladzina an'amta alaihim, sai Allah ya ce hadha li abdi, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. To kun ga ayoyi uku kuma na ƙarshe sai Allah ya ce na bawa ne. Ayoyi uku na farko sai Allah ya ce duka nawa ne, bawa na yake yabona da shi. Aya ta tsakiya ita ce aya ta huɗu, sai Allah ya ce tsakanina da bawa na. Sai ka koma kuma kaga Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawa na, yana da rabi ina da rabi. Ma'ana rabin nan ayoyin farko da ka tsarkake Allah ka girmama shi. Sannan kuma rabi na uku shine ayoyin da ka roki Allah bukatunka na neman kariya, na neman shiriya, na neman kuɓuta, na kuɓuta daga fushin Ubangiji. Saboda haka kenan wannan ma hadisin ya ƙara tabbatar da cewa suratul Fatiha ayoyi bakwai ne. Bismillahir rahmanir rahim baya cikin suratul Fatiha, wallahu a'lam. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Man huwa rabb? Wa ake nufi da ar-rabbu? Ar-rabbu man nittasafa bi salasati awsafin wala bud. Duk wanda zaka ce masa Ubangijinka ne, shine wanda ya sifantu da sifofi guda uku. Na farko al-khalqu, ya zamo ya sifantu da sifar yin halitta. Waye halitta jama'a? Don haka Jesus is not God, don bai yi halitta ba. Mala'iku ma ba alloli ba ne, don ba su sifantu da sifa ta halittawa ba. Ba a cewa abu rabbu sai yana da wannan sifa, bi an yakuna yakhluqu ma yasha'u wa yaktar, ya zamo yana halitta abin da yake so sannan kuma ya zaɓi abin da ya ga dama. Sifa ta ɗaya kenan da zaka zamo rabbu. Na biyu kuma an yakuna mudabbiran lil umuri kaifa sha, ya zamo shine yake da ikon juya al'amura yadda ya ga dama. In ya ga dama sai a yi ruwa, in ya ga dama sai a yi iska da guguwa, in ya ga dama sai a yi hazo, in ya ga dama sai a yi sanyi, in ya ga dama sai a sha zafi. To shi wanda yake da ikon sarrafawa, in ya ga dama yau kana chairman na local government sai ya cire ka sai ya sa wani. Zaka ce ai gwamna ne ke cirewa, Allah ne ke kaddara masa ya cire. Da Allah bai yarda ba, gwamnan yana gani ba ya iya cirewa. Ko akwai wanda yake da wannan iko? Don mulkin a hannunsa yake. Sannan kuma sifa ta uku, an yakuna malikun likulli shay, ya zamo shine mamallakin dukkan komai. To wanda yake da wannan sifa shi ake cewa arrab. Don haka muna godiya gare ka ya Allah, rabbul alamin, ubangijin dukkan halitta. In an ce al'alam, kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba sunansa alam. Mutum ne shi, aljani ne shi, mala'ika ne shi, bishiya ce ita, tsuntsaye ne, kwari ne, ko ma menene, halittar sammai, halittar kasai, duk su ake kira alam. Limadha summiya alam? Li'annaha alamatun ala khaliqiha. Domin duk wata halitta da ka gani alama ce da ke nuna akwai wanda ya yi ta. Alama ce da ke nuna akwai me wanda ya yi ta. Yanzu kana shiga ɗakinka, ka fito ka zo tafsiri, ka san abin da ka bari a ɗakinka. Kana shiga ɗaki sai ka samu farfesu mai kyau an zo a ɗakin nan naka. Kai duk wautanka za ka ce farfesun nan ne ya kawo kansa? Za ka ce kai, wani ya shiga ɗakin nan. Haka ne? To kai ma alama ce na wanda ya yi ka. Inda babu Allah da babu kai. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komi ka gani aya ce da take nuna Allah guda ɗaya ne, kuma shi yayi halittar. Sannan kuma Allah ya ce Ar-Rahman, Allah shine mai rahama. Menene ake nufi da Rahman? Allah yana da rahama da ta game kowace halitta, shine ma'anan Ar-Rahman. Da wanda ke musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda yake mai tausayi da mara tausayi, da fasikin mutum da mutumin ƙwarai, da wanda ke binni da wanda ke kauye, Ar-Rahman, rahamar Allah ta shafe shi. Domin yana daga cikin rahamar Allah, idan ka sha ruwa lokacin da kake jin fitsari ya yadda fitsarin ya fita, ba rahama ba ce? Waye ke fidda fitsarin? Ai ba dabara ka bace. Ka tambayi masu lalura, wani ya ji fitsari ya kasa fitsari, yana gumi, yana cikin damuwa, sai da an je asibiti a je a yanka jikinsa, ya sha zafi ya sha wahala kafin fitsarin ya fito. Kai kuma cikin sauƙi sai ka je ka yi. Da musulmi da wanda ba musulmi ba duk Allah ya musu wannan. Ina ma da za mu taru mu gode wa Allah. Don haka Allah shine mai rahama. Sannan kuma wannan rahamar ta Allah Maɗaukakin sarki, har Imam Muslim ya ruwaito hadisi wanda yake cewa kai, da wanda ba musulmi ba ya san rahamar da Ubangiji yake da shi, da ya san girman rahamar da Ubangiji yake da shi, da sai ya ji a ransa duk da kafircinsa in ya mutu sai ya shiga aljanna. Saboda me? Li'annahu ruya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lamma khalaqa Allahu rahma, yayin da Allah ya halitta tausayi, shakkahu ila mi'ati juz'an, sai ya tsatsaga tausayi kashi ɗai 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 daidai wa daida har kashi 100. Kamar ka ɗauko mangoro ka yanka shi gida 100 daidai wa daida. Shikenan fa akaza juz'an minha, sai Allah ya ɗauki kashi ɗaya cikin wannan kaso 100. Saura nawa kenan? Saura 99. To wannan kashi ɗayan, in ji annabi, shine Allah ya ba wa dukkan halittansa. Da shine uwa take tausaya wa ɗanta, da shine dabba ke tausaya wa abin da ta haifa, da shine duk wani mai tausayi halitta yake tausayawa abin da yake tausayawa. Sai annabi ya ce, Allah sai ya ce, na ajiye kashi 99 nan ne saboda in tausaya wa bayina ranar hisabi in shigar da su aljanna. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Sannan kuma a hadisi na gaba a cikin Muslim ɗin, sai annabi ya ce, kuma Allah ma sai ya ce, idan kiyama ta tsaya lokacin hisabi ba a bukatan tausayawa tsakanin halitta, zan ɗauke kashi ɗayan da na raba musu, sai in mai da shi cikin waɗancan su zama nawa? 100%. Sai Allah ya ce to sai in ƙara tausayawa bayina don in shigar da su aljanna. Hadha huwa Rahman. Allah shine mai rahama. Kar ka ma tuna na duniya kawai, ni'imar da Allah ya mana bai da iyaka. Allah muna roƙonka kai mana jin kai. Allah ka gafarta wa Sheikh Muhammad Siraji Alhaji Sabo, Allah ka rahama masa. Saboda haka Allah shine mai rahama na gamayya, rahamar da ta shafi kowa da kowa. Ar-Rahim, kuma Allah shine mai keɓantacciyar jin kai, jin kan da take sakamako ne na biyayya. Ita wancan rahamar ta shafi kowa da kowa, dukkan garare yayi abin da ya ga dama, ba zai hana Allah ya iya bashi ikon ya buɗe baki ya ci abinci ba, ba zai hana Allah ya bashi lafiya na iya lokacin da ya ɗiba masa ba. Amma Ar-Rahim, wannan kuma nagartattun bayi waɗanda suka bi Allah a duniya, suka kau da kai daga ayyukan barna, suka yi haƙuri da abin da Allah baya so, suka yi dauriya akan abin da Allah ke so, suka bi shi, to wannan su ne suke sifantuwa da samun wannan jin kai na lahira. Da Allah ka sa da mu a cikinsu. Shine ma'anan Ar-Rahim. Sai Allah ya ce kuma Maliki Yawmiddin. Allah shine mamallaki ranan sakamako. Me ake nufi da mai cikakken iko a ranar sakamako? Wani zai ce to a nan duniya kenan bai da iko. A yana da iko.
A duniya ma yana da iko, dan zai iya kashe gwamna in ya ga dama, ko bai iyawa? Yana kashe sarki in ya ga dama, yana kashe malami in ya ga dama, yana kashe attajiri in ya ga dama. Daga lokacin gwamna ya yi, duk ƙarfin mulkinsa zai mutu. Daga lokacin sarki ya yi, duk ƙarfin mulkinsa zai mutu. Daga lokacin malami ya yi, duk iya tafsirinsa zai mutu. Daga lokacin attajiri ya yi, duk tarin dukiyarsa zai mutu. Amma duk da haka, tunda a duniya ne, ai akwai sarkin Muri a garin nan, ko babu? Ai yana da mulki. Akwai gwamnan jihar Taraba a garin nan, ko babu? Ai yana da mulki. To wannan mulkin da Allah ya samma wa bayi a duniya lokacin da suke rayuwa, shi yasa wasu suka shagaltu, suka ɗauka ma mulki na masu mulki ne, ba na Allah ba ne. To amma ranar alkiyama ba sarkin Muri, ba gwamnan Taraba, babu attajiri, ba kowa. Sai Allah ya yi tambaya kamar yadda ya faɗa a cikin Suratu Gafir ne ko? Ya ce limanil mulkul yau.
Limanil mulkul yau.
Idan Allah ya wannan tambaya ce wake da mulki yau?
Lillahi alwahidil qahhar.
Akwai wanda zai fito ce gani nan ni ne shugaban Najeriya? Akwai wanda zai fito ya ce gani nan ni ne sarkin Muri? Akwai wanda zai fito ya ce gani nan ni ne gwamnan Taraba? Wallahi ƙarya ne, babu. Mulki zai tsaya ba ga kowa ba sai ga Allah shi kadai. Shi yasa mulkin Allah zai fi bayyana a idan bayi, a tunanin bayi, a ganin bayi ranar alkiyama. Shi yasa ya ce malik yawmiddin. Allah shine mai mamallakin ranar sakamako. Gaba ɗaya mulki ba mai masinja a wannan rana. Major General, Brigadier General, Field Marshal, Vice Marshal, kowa da kowa babu. Mulki na waye? Na Allah ne. Ina ma da za ka yadda ka bi Allah ka ga ɗaukaka ranar alkiyama. Sai ka ga kafi shugaban sojoji a wajen Allah, sai ka ga kafi gwamnan Taraba a wajen Allah. Ka bi Allah ka ga abun mamaki. Saboda haka Allah shine mamallakin ranar sakamako. Sannan kuma sai Allah ya koyar da mu mu ce masa iyyaka na'budu, ma'ana na'budu iyyaka wahdak, gare ka kai kadai muke bauta. Kun ga gincikin addini kenan, tauhidi. Shin za mu bauta wa Allah mu bauta ma wani mala'ika ne? Shin za mu bauta wa Allah mu bauta ma wani annabi ne? Shin za mu bauta wa Allah mu bauta ma wani aljani ne? Shin za mu bauta wa Allah mu kuma bauta ma wani attajiri ko mai mulki? A'a, ibada ta Allah
Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun.
Allah ya ce wala ya amurakum, ba wani annabi da ke umurtan al'ummarsa, balle ma annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba zai taɓa umurtan mu an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba, mu riki annabawa ko mu riki mala'iku ko mu riki shehunai ko mu riki attajirai ko mu riki malamai ko mu riki masu mulki su zamo arbaban, abun bauta gare mu, min dunillahi, mu bar Allah ba. Ba wani annabi da ya taɓa ba wa mutanensa wannan umarni, balle mafi darajarsu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai umarce mu da wannan ba. Me yasa? Aya amurukum bil kufr, shin kuna tsammanin Allah zai umarci annabi ko kuma annabi zai umarci al'ummarsa da su aikata kafirci? To bautan kowa kafirci ne in ba Allah ba. Duk wanda ka bauta masa ka kafirta. Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka bauta masa ka kafirta. Ko mala'ika Jibril alaihi salam ka bauta masa ka kafirta. Babu wani wanda za ka bauta wa ka zamo mutum mai bin Allah sai Allah shi kaɗai. Don kuwa waɗannan annabawa ba za su umarce mu da kafirci bayan muna musulmi ba. Don haka iyyaka na'budu, gare ka kai kaɗai muke bauta. Me yasa ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah? Dan shi kaɗai ne abun bauta, shi kaɗai ne abun bauta. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi me ila. Allah shi kaɗai ne abun bauta a halittun sammai, shi kaɗai ne abun bauta a bayan ƙasa. To idan wani ya kangare ya riki wani abu yana bauta a kuma bayan Allah, Kar ka yi faɗa da shi, ka ja hankalinsa zuwa ga gane addinin musulunci. Don haka duk wanda ba su gane Allah kaɗai ake bautawa ba, muna kira gare ku da sunan Allah, ba a yi wani annabi ba fa sai Allah kaɗai ya bautawa, ba a yi wani manzo ba fa sai Allah kaɗai ya bautawa. Don haka ku bar bautan wasu ku koma ku bautawa Allah. Wa iyyaka nasta'in, kuma Allah gare ka muke neman taimako. Duk damuwar da take tare da kai, duk bukatan da ke zuciyarka, kan ka je wajen kowa ka gaya wa Allah. Kana jin ai matsala ta kaza kaza ne, an ce wani nan yana taimako, bari in je ko zai taimaka mun da kuɗin makarantar ɗana, ba laifi. Amma kan ka je wajensa ka gaya wa Allah. Idan Allah ya ansa sai ya sa ya baka. Idan ka manta da Allah kai wajensa, in Allah bai ansa ban ka je sai ce ba zai ganka ba. Ba shikenan ba? Amma matuƙar ka roki Allah, Allah ya yadda za a yi maka, to watakila ma kanka kai gare shi sai ka samu biyan buƙata. Me yasa za mu bar Allah mu riki wani? To Allah muna roƙonka ka taimake mu da taimakonka. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wace hanya ce madaidaiciya? Hanya madaidaiciya Allah madaukakin sarki ya ambata ta a cikin sura ta 19, hanyar wasu salihan bayi ne. Bayan ya ambata tarihinsu, ya ambata tarihinsu, sai Allah madaukakin sarki yake cewa ulaika allazina an'ama Allahu alaihim.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
To hanya ƙwarai kenan, Allah ka shiryar da mu ga wannan hanya, hanyar annabawan Allah, hanyar masu gaskiya cikin bayin Allah, hanyar shahidai, hanyar salihan bayi. To Allah ka shiryar da mu ga hanya na salihan bayi. To wace hanya ce ta salihan bayi a yau? Hanyar salihan bayi ita ce hanyar annabi da sahabbansa. Duk wanda ya bar wannan hanyar ya halaka. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Isa Tirmizi ya ruwaito hadisi ingantacce, kuma Ahmad bin Hanbal ma ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sahabbansa, ala inna man kana qablakum min al-yahudi wan nasara iftaraku ala 72 firqa wa anna ummati hadhihi sataftariqu ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Qila man hum ya rasulullah? Qala alladhina kanu ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Wannan ita ce Siratul Mustaqim. Manzon Allah ya ce ku saurara, lalle waɗanda suka gabace ku na Yahudu da Nasara sun samu rarrabuwan kai a matafiyarsu ta addini har sai da suka kasu kashi 72. Sai annabi ya ce kuma wannan al'umma tawa ma Allah ya kaddari za a rabu, a yi ta rabuwa, sai an rabu zuwa kashi ɗai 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 har 73. Manzo Allah ya ce kulluhum finnar illa wahida, duk waɗannan kasan za su shiga wuta sai kashi ɗaya. Sai sahabbai suka ce su wane ne waɗanda ba za su shiga wutan ba kaso ɗaya ɗin tak? Manzo Allah ya ce alladhina kanu ala ma ana alaihi wa ashabi. Sorry, alladhina kanu ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Annabi ya ce su ne waɗanda suka kasance akan abin da nake kai a yau da sahabbaina. Sai ka duba, shin abin da kake na addinin nan, abin da annabi ke kai kenan, abin da sahabban annabi suke kai kenan? In kuwa haka ne, mai zagin sahabin annabi yana kan hanyar nan? Mai sukan sahabban annabi yana kan hanyar nan? Saboda haka ku tsaya akan abin da annabi da sahabbai suke kai. Amma mutumin da zai fito balo-balo ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usmanu, ya zagi Aliyu, ya zagi manya-manyan sahabban annabi, wannan baya kan abin da annabi yake kai da sahabbansa. Don haka yana can cikin gidan wuta, in ji annabi.
Allah ka kare mu. Saboda haka siratal ladina an'amta alaihim su ne waɗanda Allah ya masu ni'ima, Allah ka ɗora mu akan hanyar su. Ghairil maghdubi alaihim, Allah kar ka ɗora mu a hanyar waɗanda kai fushi a kansu. Su wane ne? Allah ya gaggaya mana su da yawa a cikin Alkur'ani, ba sai mun biyo su ba saboda lokaci. Al-maghdubu alaihim su ne Yahudu. Al-maghdubu alaihim su ne masu kashe musulmi ba gaira ba sabab. Saboda me? Allah mai girma ɗaukaka yana cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
To kun ga sai kenan wanda yake kashe musulmi da gangan bayan la'antar Allah magdubu alaihi ne. Allah ya fushi da shi, dan Allah ya ce wa gadiballahu alaihi, ko?
Na'am.
Allah ya fushi da shi. Sannan kuma Yahudu sun zo sun samu annabi suna sukansa, sai addinin ka addinin zubar da jini kaza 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 kaza, suka sassoke annabi. Sai Allah ya ce wa annabi me? Kul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalikum man gadiba man la'anahu Allah wa gadiba alaihi. Saboda haka al-maghdubu alaihim Yahudawa, Allah ya yi fushi da su. To don haka Allah kar ka ɗora mu akan hanyar waɗanda kai fushi da su. Masu waɗannan su ne wanda suke da ilimi suka ki aiki da ilimi, waɗanda suke da gangan suke zubar da jinanan mutane. Wala dallin, Allah kar ka ɗora mu akan hanyar batattu. Suwaye batattu? Malaman tafsiri suka ce nasara. To ba nasara ba, har da kowa da kowa matuƙar kai abin da nasara suka yi. Menene ke kawo bata? Ka bauta wa Allah ba ilimi. Kai ka yadda kai musulmi ne, amma baka yadda ka je wajen wa'azi ba. Kai ka yadda kai musulmi ne, amma baka yadda ka je makaranta ba. Kai ka yadda kai musulmi ne, amma duk harkan da za a san addinin ba ruwanka. Kawai abin da ake faɗa shine kai ka daɗe musulmi ne, babanka musulmi ne, babarka musulma ce. Amma kun manta wani mutum sahabi, ko kai balarabe ne, kai ma sahabin ne? To sahabi ne ya zo masallaci ya yi sallah ba ilimi. Bayan ya kare sallan a zamanin annabi, ya zo ya samu annabi bayan idar da sallah ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, aminci ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Manzon Allah ya ce wannan sahabi wa alaika, kai ma aminci ya tabbata a gare ka, amma irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kuma kai sallah dan kai baka yi sallah ba. Yanzu za a samu wani ya zo ya yi sallah, wani almajiri yaro wanda Allah ya mai baiwa da karatu ya ce baba sallar nan taka baka yi ba, zai ce tun kan haifi kazanka ina sallah. Wannan ansa ta yi. Sai wannan sahabin ya dawo ya je ya sake sallah. Annabi yana kallon sa, ya zo ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, aminci ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Fakala annabi sallallahu alaihi wasallam wa alaika irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai da suka yi haka har sau uku. Sai ya ce wa annabi wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan la uhsini ghayraha fa'allimni ya Rasulullah. Yace ina maka rantsuwa da wanda ya aiko ka manzo, iya ilimin sallata ta ƙare, gashi kuma ka ce ban ma yi sallar ba. To manzon Allah ka koya mu, dan haka mu tafi mu koyi sallah. Allah ka sa mu yi addini ba da jahilci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن